بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu saurarar wannan tasha ta gaskiya da kuma tashar TV ta Plus, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi, idan ba a manta ba, kwanakin baya da suka wuce ko kuma shirin da ya gabata, ina cikin yi mana bayani akan salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waje ya ƙure, ya zama tilas in dakata har irin wannan lokacin da Allah ya sake sada ni da ku. Allah, muna godiya gare ka. Allah Ubangiji ya sa mu cikin waɗanda suke saurarar magana kuma su ɗauki abin da ya fi amfani a cikin maganar. ‘Yan uwa musulmi, maganar da na soma magana ne akan Salatul Fatih lima ughliq, wanda wasu mutane suke ganin cewa Salatul Fatih kaza ne, kaza ne, kaza ne, ake tabaɗa zantuttuka wanda in ka tattara zantuttukan gaba ɗaya sai ka ce sunansu shaci faɗi. Me yasa? Abin da yasa salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na faɗa a bayanai na baya, application ne ake kawai sai a ce zo ka karɓi ladar aiki. Na faɗa cewa babu wata siga wacce za a ce ita ce kawai za a yi wa annabi salati da ita banda watanta, banda wannan. Salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wani salo, yana da wata ƙima wacce in ba shi ba duk ibadar da ka sani babu wacce za ta iya rikidewa ta yi irin wannan juyin in ba salati ga annabi ba. A lafazi ɗaya za ka iya neman a yi salati ga annabi sau miliyan. A lafazi ɗaya za ka iya neman a yi salati ga annabi sau triliyan. A lafazi ɗaya za ka iya neman a yi salati ga annabi sau quadrillion. To kaga in ba salati ga annabi ba, babu wata ibada wacce za ka iya yin haka a lokaci ɗaya. Ala sabilil misali, idan ka ce Allah kai salati ga annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa sau ɗaya kai, sai Allah ya ce ku ba shi ladar wanda ya yi irin haka 10. Idan ka ce Allah kai salati ga annabi Muhammadu adadin local government ɗin da ke Kano, sai a ce 44 ne, ku ba shi ladar wanda ya salati ga annabi kaza. In ka ce Allah ka yi salati ga annabi Muhammadu adadin Hausawa, sai Allah ya ce su kaza ne, ku ba shi ladar kaza. To a irin wannan matafiyar ce, a irin wannan matafiyar ce kamar yadda na faɗa makon da ya gabata, Sayyidi Jazuli ya tsara Dala'ilul Khairati. A irin wannan matafiya ce Sayyidi Muhammadul Bakariyu, wani bawan Allah ne kamar yadda malamai suke faɗa, ya yi halwa a cikin Ka'aba saboda ƙasar Saudiya kafin zowar Ali Saud, kafin zowar bayyanar Muhammad bin Abdul Wahab, ƙasa ce da take cike da sharifai, take cike da waliyai, take cike da masu wato ɗariƙun sufayi.
Saboda haka sai dai Muhammadu Bakari ya yi halwa, aka ce ta shekaru da dama, wasu suka ce shekara 7, wasu suka ce shekara 10 ya yi a cikin Ka'aba. Abu ɗaya yake roƙon Allah, wannan abu shine Allah ya ba shi siga ta salati wacce tafi dukkan salatai. La'allallaha wani zai ce, ya za a shiga Ka'aba a halwa? Ine maka magana ce ta shekaru da dama. Kuma ka duba Raudul Unuf, sharhin Siratun Nabi ta Ibn Hisham, ta zo da bayanin cewa Sayyidi Abu Dharr al-Ghifari ya taɓa yin halwa a cikin Ka'aba, ya zama baya shan komai, baya cin komai sai Zamzam. Amma kafin ya gama kwanaki na wannan halwar sai da ya tara taiɓa. Aka ce abin da ya sa haka saboda ruwan Zamzam yana tare da dukkan wani vitamins da ya kamata jikin ɗan adam ya samu. Ba na son koma da mu baya in yi mana bayanin tarihin da aka faɗa na yadda ruwan Zamzam ya samu, kamar yadda Imamul Gazali ya faɗa a cikin Fiqh Sira nasa. Ina fata masu sauraro su yi haƙuri saboda ba wannan bayanin ake ba. Sai dai Muhammad al-Bakri yayi shekaru yana roƙon Allah ya ba shi sigar salati na annabi wacce tafi kowace siga. Aka ce fa'ata bi hal malaku. A nan nake son in brackets, waɗanda suke karanta Jawahirul Ma'ani karatu na jarida sai suke cewa to kun ga inda 'yan Tijjaniya suka yi kuskure, fa'ata bi hal malaku suna nufin mala'ika Jibril ne. Ba haka ba ne. Fa'ata bi hal malaku, akwai mala'ika khadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai samu wata addu'a ko a mafarki ko a kashafi, to wannan mala'ikan ne yake kawo masa. Abinda ake nufi kenan. Mala'ika Jibril tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai sake saukowa domin ya kawo wani wahayi ba. Babu wani wanda ake saukan masa wahayi na annabtaka in ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma mujarradin wahayi wannan, fa auhayna ila ummi Musa, wannan ba wahayi ba ne na annabtaka. Inna shayatin la yuhuna ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawl ghurura, wannan ba wahayi ba ne na annabtaka. Abinda ake cewa alwahyu a larabci shine magana ka ji ta a sirrance, kai kaɗai kake jinta, kamar yadda tsarin maganar waya ta yau yake. Duk wayar da zaka ɗauka sunanta wahayi. To a nan abin da nake so mu lura da shi, Imamul Gazali ya samu wannan siga ta salati ga annabi da takadda ta ƙudura, takaddar ƙudura. Bayan Allah sukan same ta. An ce Sayyidi Umaru ɗan Abdulaziz daren nisfi Sha'ban ya taɓa samun irin wannan takaddar. Sai ga ta an rubuta hazihi bara'atun min Allah al-Aziz li'abdihi Umar bin Abdulaziz. Ita wannan takarda ta kudura, abin da malamai suka faɗa, idan ka karanta ta haka, in ka juya ma ka karanta, abin da za ka gani kenan. Ala ayi halin, mahma yakun min amrin, yan uwa, ire-iren waɗannan abubuwa ba su kamata zamanto abin da zai tada haƙarƙari ba, domin kamar yadda na tunatar da mu, addini an gyara shi, an tace shi, an tsara shi. Akwai abin da yake wajibi ne, wajibi idan mutum bai yi shi ba, babu maganar ya shiga ƙofar Allah ko a yi mu'amala da shi. Akwai sunna, akwai mustahabi, akwai khilaful aula, akwai haramun, akwai makaruhi, akwai abubuwa wanda suke na tatawu'i ne, akwai abin da yake mubah. Saboda haka shari'a in har za a gwama numfashi, to ya zamanto akan abin da Allah ya farlanta ne, wani ya zo ya yi musunsa ko baya yin sa. Ko mutumin da ya ce shi ba zai sallah ba, wannan kafiri ne, ba wanda zai saurare shi, ba wanda zai riskar da shi da jama'ar musulmi, ba musulmi ba ne. Ko mutumin da zai halitta shan giya, ko mutumin da zai halitta zina, ko mutumin da zai wulaƙanta annabawa, ko mutumin da zai wulaƙanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balantana ya taɓa zatin Allah. Wa'annan ba za a sa su cikin ɗa'ifa ta musulmai ba, wa'annan ba za a sa su cikin jama'a wa'anda suke neman yardar Allah ba. Wannan shine abin da 'yan uwa ya kamata su gane. Sannan kuma ina son yi 'yan uwa wani bayani. Ita rayuwar nan da kake gani, Duk jama'ar da kake gani, ban cire wata ba, tana da gulatu a cikinta, tana da alghulatu. Su waye alghulatu? Masu wuce gona da iri. Duk ɗa'ifar da ka sani a duniyan nan akwai alghulatu a cikinta, sawa'un 'yan salafiya ne, wato 'yan izala ne, ko kuma 'yan Tijaniya ne, ko 'yan Ƙadiriya ne, ko 'yan Nakshibandiya ne, ko 'yan ba ruwanmu ne, babu wanda bai da gulatu a cikinsu. Bai kamata ka rinka yi wa mutane kuɗin goro ba, wanda duk wala taziru waziratun wuzar ukhra. Bai kamata a ce wani ya laifi ba ka haɗa wa mutane gaba ɗaya ka ce su ne suka yi. Mutum ɗaya jal ya yi laifi ka ɗauka ka ɗora wa dukkan mutane, ba daidai ba ne. Saboda haka idan an samu ɗan Tijjaniya baya sallah, kawai shi kaɗai ne kafiri, shi ne za a cire daga jama'ar musulmi. Tijjaniya ba za ta ɗaure masa gindi bai baya sallah ta ce musulmi ne. Amma bai kamata a ɗora wa dukkan Tijjaniya ba, balantana a ɗora wa Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim. Wannan shine adalci. Sannan ba daidai ba ne idan aka ce an samu mutanen da suke kashe mutane, ka ce ai waɗanda suka koya musu mutanen Madina ko salafiya ko 'yan izala su za ka ɗorawa. A'a, ba adalci ba ne. Gulatu suna nan masu wuce gona da iri, babu inda babu su a cikin addinai. Kai, bara in gaya maka, hatta Sikh suna da su, masu bautar gumaka suna da gulatu a cikinsu. Mun manta da abin da ya zo a zamanin mutanen Annabi Ibrahim. Zamanin Annabi Ibrahim, banda bautar gunkin, mutum zai saboda kawai guluwi shi wuce gona da iri, zai zo ya kamo ɗansa da ya haifa ya yanka wa gunki. Wannan ba wuce gona da iri ba ne? To ire-iren waɗannan ya kamata musulmi su san da su, kuma su musulmi su yi shirin zaman lafiya da 'yan uwansu musulmi. Ba daidai ba ne musulmi ya ɓata da ɗan uwansu musulmi, ba daidai ba ne musulmi ya ce ba zai gasa da ɗan uwansa musulmi ba, ba daidai ba ne musulmi ya rinka ɓata ɗan uwansa musulmi a wajen wasu. Wace riba za ka samu in ka ɓata mai sallah? Me kake da shi wanda ya wuce sallah? Ba daidai ba ne. Wace riba za ka samu in ka ɓata mai azumi? Me kake da shi wanda ya wuce azumi? Ba daidai ba ne ka rinka ɓata mai karatun Alkur'ani. Me kake da shi wanda ya wuce Alkur'anin? Ba daidai ba ne ka ɓata mai kallon gabas yana sallah. Me kake da shi in banda alƙibla? Hadisan manzo Allah nan su kake da su, su wani yake da su. Saboda haka wa'annan su ne ababen da za su haɗa kan musulmi. Amma in ka ɗauke wa'annan, to idan wa'annan suka zama ba su da muhimmanci a wajenka, to ba abin da yake da muhimmanci a wajenka. Arkanul islam ɗin nan, al-islam, me al-islam? Huwa taslimu zahiri lima ja'a bihi nabi sallallahu alaihi wa sallama, miƙa wuya zahiri. Ma'ana aji mutum ya ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, kowa ya ji, a ga yana sallah, a ga yana azumi, a ga yana haji, a ga yana zakka in yana da dukiya, a ga yana mai da gaba gabas yana sallah. Arkanul imani kuwa wannan Allah shine ya san su, ya san me mutum yake ciki game da su. Ba da gaskiya da Allah da manzanninsa, da ba da gaskiya da ranar tahila da tashin kiyama, da mala'iku, da kaddara alkhairinta da sharrinsa. Arkanul iman ɗin nan dai guda shida duk abubuwa ne na zuciya, amma waɗannan abubuwa ne na fili. Ihsani kuma abu ne wanda yake na ƙuryar ƙurya. Ala ayi halin, ɗan uwa musulmi, na tsaya da mu ne akan Sayyidi Muhammad al-Bakari ya samu wannan takarda, salatul fatihi ne a cikinsa, kamar yadda Sayyidi Umar dan Abdul Aziz ya samu wannan takarda daren nisfu Sha'ban. Salatul fatihi ɗin abin da ke cikinsa: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Dan Allah, dan uwa, kai kayi karatu kuma ka san Arabiya. Allahumma akwai wani Allah? Akwai mun ba Allah ba akwai Allahumma? Allahumma Allah ne, ma'anarsa ya Allah, salli, kayi salati ala sayyidina. Kana shakkun annabi Muhammadu sayyidina ne? Ai ana sayyidu walad Adam. Muhammadin shine annabi Muhammadu. Allah ya faɗi su uku a cikin Alƙur'ani: wa ma Muhammadun, ma kana Muhammadin, ala Muhammadin, Muhammadun Rasulullah. Al-Fatihi Shine mai budewa lima ughliqa, ga abin da aka rufe. Ko ba komai, kafin manzon Allah ya zo babu wani mutumin da yake cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai da manzon Allah ya zo ya zama mabuɗi ga wannan. Wal khatimi lima sabaq, manzon Allah daga shi babu wani annabi, babu wani mursali. Nasir al haqq bil haqq, mai taimakon addinin Allah da ƙarfin Allah. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo shi kadai aka aiko, qul ya ayyuhal kafirun, shi kadai aka aiko, baya da kuɗi, baya da mulki, baya da wani makami, shi kadai aka aiko, sai Allah kawai da ƙarfin Allah. Kaga nasirul haqq bil haqq ne. Wal hadi ila siratikal mustaqim, mai shiryarwa zuwa ga tafarkin Ubangiji. Allah ma ya yabe shi da haka, ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Wa innaka latahdi, annabi hakika kana shiryawa zuwa ga tafarki madaidaici. Wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi, wannan salatin Allah da nake son ka yi shi, ka yi wa alayensa, ka yi masa salati, ka yi wa alayensa. Me yasa wa alihi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai inda yake cewa iyyakum was-salatal batra. Qalu wa mas-salatul batra ya rasulullah? Qala an tusallu alayya wa lam tusallu ala ahli. Manzo Allah ya ce salatul batara, ku yi man salati amma ba za ku yi wa alayena ba. Shine salatul batara. To kaga ashe yasa aka ce wa ala alihi haqqa qadrihi. Anan ya kamata mu tara hankalinmu, mu ɗauko darajoji da salo da kaifiya da dama da aka baiwa wato tsarin salati ga annabi. Wa ala ali, sai ka ce haqqa qadrihi. Allah ka yi salati ga annabi ɗin nan, annabi Muhammadu al-Fatih lima ughliqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi. Allah ka yi salatin nan gare shi haqqa qadrihi. Tambayar da nake maka dan uwa, mutumin da ke sauraron wannan shiri tun farkonsa har zuwa yanzu nan ya san an faɗi wani abu daga cikin darajojin manzan Allah, amma ba a yi komai ba. Amma abin da nake so kai a iya naka sani ga darajojin manzan Allah, in na ce 10 ne, za ka yi da daraja annabi 10 ce a wajen Allah? Ai na san za ka ce da ni tafi haka. In na ce 100 ce, ai za ka ce tafi haka. In na ce 1000 ce, ai za ka ce tafi haka. In na ce miliyan ce, za ka ce tafi haka. In na ce tiriyan ce, za ka ce tafi haka. In na ce biliyan ce, za ka ce tafi haka. In na ce triliyan ce, za ka ce darajar annabi tafi haka. Ni na san za ka faɗi haka. Imamul Busiri, Allah ya ƙara masa yadda, shi yasa yake cewa law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Lauda dai ayatuhu, ayoyin annabi, da nasabar qadrahu, da ta kai darajar alƙadarinsa. A nan a lura da kyau, ahyasmuhu, to da haka ne da sunansa zai iya raya ahyasmuhu darisar rimami. Kana fuska hankali na ne? A kana fuska hankali na ne ai wannan aikin da kake. Ina ne zan koma? Ina zan koma? Ina ji, amma aikin da kake ina fuska hankali na fi son rinka kana kallo na. Yauwa. Law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahya ismuhu hina yud'a darisar rimami. Lauda dai ayatuhu, ayoyin annabi, nasabat qadrahu, sun yi daidai da alƙadarinsa, ahyasmuhu, to da sunansa zai raya darisar rimami, ƙashi wanda ya rududdige. Ma'ana da ayoyin annabi sun kai alƙadarinsa yawa, to da in ka je makabarta ga kabarin da ka sani ka ce kaiwa ne dan annabi Muhammadu tashi, ina son tambaye ka wani abu, sai ka ga mutum ya tashi zaune. Amma da yake alƙadarin nasa ya fi ayoyin nasa, shi yasa haka ba za ta yi ba. To kaga shine aka ce haƙƙa ƙadarihi, iya yawan alƙadarinsa, wa miqdarihi, da kuma darajarsa a wajen Allah, al'azimu, masu girma.
Dan Allah yanzu wannan akwai wanda ya san iya darajar Annabi a wajen Allah? Akwai wanda ya san iya alƙadarin Annabi a wajen Allah in ba Allah ba? To kai fa tun daga damar da ita ake da ita ga salati ga Annabi, sai ka ce to gwargwadon alƙadarinsa da girmansa Allah, gwargwadon haka nake son kai masa salatin. Tunda wannan damar an ba da ita ga salati. To da wannan ne salatul fatihi tafi kowace salati wato lada. Saboda haka kaga a nan ba suka mutum zai yi ba, saboda me? Zai suka ne akan abin da bai sani ba. Ba a haka. Ba wannan ba ma, dukka tattara wannan bayanin ka aje. Salatin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Dan Allah malamai suke cewa ka ɗauko wannan salatin na Allah da ya yi maka ƙwaya ɗaya, ba na adadin yawan ladarsa. Za ka iya? Salati ne fa na Allah, kai kayi ɗaya, Allah ya yi maka 10. To a cikin 10n nan da Allah ya yi, ɗauko ɗaya, ba ni violet ɗin darajarsa, ba ni darajar girman darajarsa. Ya zan iya fahimta girman darajar salatin Allah ɗaya da ya yi maka? Kaga wannan wani abu ne wanda za ka iya ce ya fi ƙarfin hankali, sai dai imani. Dama shi musulunci yana bi ta kan hankali ne ya je imani. In aka wuce, in aka je imani, an wuce hankali. To wannan shine tsari na musulunci. Saboda haka nake fata 'yan uwa musulmi da wannan bayani za su fahimci yadda ire-iren waɗannan ababe suke. Ba ababe ba ne da kawai za ka yi kundun bala ka faɗa musu. Ba ababe ba ne waɗanda za ka rinka karanta su kamar yadda ake karanta littattafai na tatsuniya, ko kuma ka rinka karanta su kamar yadda ake karanta jarida. Wannan ba zai yiwu ba ga wani fanni ka yi masa haka. In kai kuwa babu abin da za ka yi sai kwakyariya, ba za ka fahimci komai ba. Kada ka yi zaton cewa dan kana jin turanci za ka iya karanta dukkan fanni. Kada ka yi zaton cewa dan kana jin larabci za ka iya sarrafa kowane fanni. Ba haka ba ne. قل للذي يدعي في العلم معرفة علمت شيئا وغابت عنك أشياء. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka ya kamata mutum ya rinka tsayawa iya matsayinsa. Kuma yanzu misali, idan aka je lahira, waye zai tambaye ka dan me ka bari ana salati ga Annabi? Waye zai tambaye ka wannan? Balantana a ce da kai dan me kana da rai ka bari masu salatul fati suke salatul fati? Me matsala a cikinsa? Kaga babu wata matsala a cikinsa. In akwai matsala a cikinsa, kai ne matsalar a cikin salatul fati, amma ba waninka ba. Waye tilasta ma kai salatul fati? Waye ce ladar salatul fati kai zaka ba da ita? Waye ce dole sai ka samu ladar salatul fati? Ba wanda ya matsa maka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara wa Shehu Tijani yadda da Shehu Ibrahim da sauran waliyai waɗanda ba su taɓa cewa wanda bai shigo ta hanyar ɗariƙa su ba zai shiga aljanna ba. Ba su taɓa cewa wanda ba ɗan ɗariƙa ba ba musulmi ba ne. Saboda me? Saboda musuluncin nan yana da tsari, yana da iyaka. Wanda ya yi shi shi ne shi, wanda bai yi ba ba shi ne shi ba. Saboda haka za ga 'yan uwan Annabi na kusa da Annabi, saboda ba su yi wannan abun ba, zamanto musulmi ba. Abu Jahil ɗan uwan Annabi ne na kud da kud. Abu Lahab ɗan uwan Annabi ne na kud da kud. Amma ba za ka ce da su musulmi ba, saboda me? Ba su yi abin da ake cewa musuluncin ba. To saboda haka 'yan uwa, waɗannan abubuwa da sukan faru a wasu gurare, a gaskiya lokaci ya kai da za mu daina su. Ya kamata mu zauna, wanda yake sha'awar ɗariƙa ya yi, wanda baya sha'awar ɗariƙa ya zauna ba sai ya yi ɗariƙa ba. Amma a haɗu sallar azahar a yi azahar, a haɗu la'asar a yi la'asar, a haɗu magariba a yi magariba, a haɗu a yi sallar isha'i, a haɗu a yi abubuwa waɗanda suke na shari'a, kamar karanta alkur'ani, ko yadda alkur'ani, yadda za a koyar da alkur'ani. Wannan ya isa. Akwai wani ɗan uwa, Dr. Ahmed, ɗan Malam Abubakar Gumi, shekarar da Bafarawa gwamnan Sokoto ya taɓa gayyato Sudaisi, ɗaya daga cikin malaman harami, ya zo Sokoto. Khalifa Shehu Malam Isiyaka Rabiu sai ya gayyace ni, na raka shi muka je Sokoto. Da muka je, bayan an gama taro sai muka zauna a Falon shi Bafarawa. Muna nan zaune sai na ga Dr. Ahmed ɗan Malam Abubakar Gumi. Sai na ce, "Aha, dakta, yaushe ka dawo?" Ya ce, "Mallam, ai ban daɗe da dawowa ba." Na ce, "A san da zuwa." To sai na ga alamar bai gane ni ba. Sai na ce, "Dakta, ya medical?" Sai ce, "At mallan kaina." Na ce, "To ai na ga baka gane ni ba, dakta." Sai na ce, "To taso ka zo ka gaida shi Malam Isiyaka Rabi'u." Ya zo ya gaida shi Malam Isiyaka Rabi'u. Na ce, "Akramaka Allah, wannan dan Malam Abubakar Gumi ne, a Makka yayi karatu." Ya ce, "Kai baka san ubanka wajen ubana yayi karatu ba, ba kwa gane mutane." Na ce, "Akramaka Allah, ai yaro ne bai sani ba ne." Da muka gama sai dakta muka fito waje, sai ce, "To mallan, ƙaƙa aka yi ƙasar ga mu taho mu zauna lahiya, wanda ka harkar tasawuf da wanda ba shi harkar tasawuf su yi zaman su lahiya, kowa ya aiki da fahimtar da yayi wa addinin ga?" Na ce, "Haka za ta yi, dakta, sai dai ba za ka iya ba." Ya ce, "At malam, a kaka ce ba ni iyawa." Na ce, "To kaga yanzu kai yanzu ka dawo makaranta, yaro ne, ka je malaman da muke da su a Kano, shugabannin ɗariƙun sufayi, ka kai masu ziyara, ka ce kai ga abin da kake so a yi. In kai haka to shi kenan ka kashe wutar fitina." Zai ce, "Aiko mallan, wanga abu mai yiwuwa ne, zan yi shi." Na ce, "To baka iyawa." Ya ce, "Mallan, a'a, kaka ce ba ni iyawa." Na ce, "Abin da yasa na ce dakta ba za ka iya ba, saboda samasiratul fitinati, akwai dillalan fitina suna nan, su za su hana ka, waɗanda su ɗauko magana 'yan ɗariƙa su kawo wa waɗanda ba ɗariƙa ba, su ɗauki magana 'yan ɗariƙa su kai wa waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba, shine abincinsu, a nan suke samun kuɗi." Wannan maganar shine abin da ya yi har yau hakan ba ta yi ba.